So kike ki mai da ni ƙaramin mutum, mutumin banza, a dinga kallo na ba ni da kima a idon jama'a? To, ba zan iya ba. Na gama yanke shawara, ba zan kuma shiga cikin wannan maganar ba. Ki daɗa zuban min da ƙima da darajata da mutuncina. Saboda haka tashi ki bani guri, ki tashi ki fita.
Baba, na yi maka alƙawari. Idan na saba daga cikin wannan layin ne na gaya maka, to ka cire ni daga cikin ahalinka. Amma don Allah, ka bani damar nan ta ƙarshe.
Wannan wace irin magana ce? Ta yaya za a yi zuciyarka da zuciyarta idan suka yi seti da juna suke bugawa, kuma ka ce ita ba ta son ka, kai kake son ta?
Ba gaskiya kika tambaye ni ba?
Eh, ita na tambaye ka.
To haka batun yake. Saboda wacce muka haɗu da ita na ji ina santa, ba ita ce wacce idan zuciyoyinmu suka yi seti da juna suke bugawa ba.
Kana nufin matan daban-daban ne?
Ko ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Dama na zo in faɗa maka ne magana aurena da Nafisa ta tabbata.
To Minal ɗin kuma fa?
To, inna ta nuna min cewa ba ta son aurena da ita. Lalle wai Nafisa zan aura. Shi sa na haƙura da ita.
Bayan iyayen Minal sun amince da kai, kawai katsam sai su samu wannan labarin? Gaskiya ya kamata ka je ka samu inna ka mata bayani.
Na yi iyaka bakin ƙoƙarina, ta ƙi fahimta ta. Kuma kai ma idan ka je ba za ta fuskance ka ba.
So kai yanzu ta yaya za ka iya sanarwa Minal cewa ka fasa aurenta?
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.